أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan halkar domin mu tattauna akan wani shafi a can Facebook, wato shafin sada zumunta mai suna Hausawa. Wajibi ne ga dukkan ɗan arewa musulmi Bahaushe wanda yake kishin addini, yake kishin arewacin Najeriya, ya tsaya kalli wannan bidiyon har ƙarshe. A kullum mukan yi ƙoƙari mu zaƙulo muku irin waɗannan abubuwa na cin amana da waɗannan abubuwa na yaudara wanda maƙiya arewacin Najeriya suke mana. Kamar da na sha faɗi a shirye-shirye da dama, muna bacci, magana ta gaskiya, ba mu san kanmu ba, wannan ita ce babbar matsalar mu. Abin da ya shafe mu ba ma ɗaukarsa da muhimmanci. Yanzu kun ga abin nan da ya faru a kwanaki na Chinedu, wannan mutumin wanda yake amfani da suna wai shi ne Wazobia, yana sa kaya na musulmai da hirami da me ake cewa jallabiya da hula, komai dai shiga irin ta asatiza, yana shiga wacce in an gani za a ce wane malamin addini ne. Ba wai normal Bahaushe a gargajiyance ba, a'a, shiga irin ta malamai a wannan addinin ita shi ita yake yi. To kuma yakan yi amfani da suna Alhaji Musa, wanda suna ne na musulmai. Sai ya riƙa runguman mata, yana rawa, ana abubuwa na iskanci da ashariya da abubuwa na rashin kyautatawa. Duk ba da sunan shi musulmi ne, Bahaushe ne, ɗan arewa. Ko da bai faɗa ba, amma gaba ɗaya ya yi amfani da siffofi namu da yare namu da addini namu. Wannan shine abin da ya yi. Kuma muka faɗakar, alhamdulillahi, wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulunci ta yi hoɓɓasa, ta yi rawar gani sosai wajen kai shi kotu. Amma ba mu san ya aka kaya ba, amma gaskiyar magana akwai abun kunya ga sauran manya-manyan ƙungiyoyin addinin musulunci da suke sakaci da irin wannan. Wanda na tabbata inda a ce musulmi ne yake amfani da sunan Kiristoci, yake shiga irin ta fastoci, yake zuwa yana abubuwa na rashin kyautawa, babu shakka ƙungiyar CAN sai ta shiga ciki, kuma sai ta ɗauki mataki na kai shi kotu, kuma ta tsaya tsayin daka. To amma ba mu ga hoɓɓasar da Jama'atu Nasril Islam da Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da makamantan wa'annan manya-manyan ƙungiyoyi, ba mu ga irin hoɓɓasa ɗin da suka yi a wancan kes ba. Sai wata ƙungiya ce dai daga cikin ƙungiyoyi na musulunci, Allah ya saka mata da alkhairi. Kar ku kuskura ku ji tsoro, ku riƙa ganin kamar hakan taso da rikicin ƙabilanci ne ko zuga mutane ne su yi ɓangaranci, ba haka ba ne. Wanda ya je yake kwaikwayon musulmi yana yin abu na ɓatanci da su shine baya son zaman lafiya, shine cikakken wanda yake so ya taso da faɗan ƙabilanci. Amma kai da zaka wanke kanka, kai maganin fitinar ta hanyar dakatar da shi a hukumance, babu shakka in har wani ya kira ka da sunan mara son zaman lafiya, to ya raina maka hankali, ko kuma shi ɗin cikakken maƙiyin gaskiya ne, maƙiyin zaman lafiya ne wanda yake so ya amfani da harshensa wajen ya taimaki ƙaryar da yake so. To kamar irin wancan kes ɗin, kun ga wani shiri da muka yi na musamman kuma ma wani ƙabila da aka samu yana amfani da sunan Hausawa musulmai yana safarar miyagun ƙwayoyi, wanda aka kama da koken, ƙwayar koken ta kimanin naira biliyan 1, yana ƙoƙarin haurawa ƙasar, zai haura Algeria da wannan ta cikin Nijar zai biya fita ya je can ƙasar Algeria. Haka aka damƙe wannan mutum. To ire-iren waɗannan abubuwa suna nan zanƙam. Ya kamata mu riƙa fito da su muna wayar da kai, ko manyan mu sa riƙa ɗaukar mataki, domin kullum mu ake duka kuma ake hana mu kuka, kuma ba komai ya janyo hakan ba sakacin manyan mu da rashin sanin kanmu. To kamar hakan dai kuma ma yanzu ga wani shafi mai suna Hausawa wanda sun yi posting kamar yadda kuke gani, na muku screenshot na hoton shafin. Duk wanda yake so zai iya searching ɗin shafin a shafin sada zumunta Facebook zai gani. Wannan shafin shaiɗanin shafi ne, magana ta gaskiya, shafi ne da ba musulmai ba ne suka ƙirƙiro, suka sa masa suna Hausawa, suna posting na rashin mutunci da sunan musulmai. A yau za mu kawo muku wani posting da suka yi wanda abin da ake so a nuna shine babu Allah. Aƙidar babu Allah shine abin da ake so a yaɗa, wanda kamar yadda muka yi shirye-shirye a kai cewa waɗannan 'yan Freemasons da ainihin wato sauran ƙungiyoyi waɗanda suke bautar shaiɗan sun shigo cikinmu. Yanzu wannan yaro da aka yi mai suna Mubarak Bala wanda ya ridda, ta ina ya samu wannan aƙidar in ba ta irin waɗannan mayaudaran mutanen ba, waɗanda suke shigowa cikin musulmi da sunan Hausawa, ko da sunan za su taimaka wa mutum, ko da sunan za su kai shi karatu wata ƙasa?
Ta irin waɗannan hanyoyin suke haɗuwa da su suna dilmiyar da su. Wannan aƙida ita ake so a yi ƙoƙari a yaɗa a cikin al'ummar Hausawa, shi yasa aka buɗe wannan shafin. Bari mu karanta mu gani, sannan kuma mu yi ta'aliki da sharhi a kai domin 'yan Arewa Musulmai su yi zabura, su yi hoɓɓasa, su ɗau matakin da ya dace akan masu wannan shafi. Wannan da kuke gani wani posting ne da suka yi a cikin satin nan, suna so su karantar da mutane aƙidar cewa babu Allah. Sai suka yi amfani da buga wata almara, tambaya da kuma kawo almara don su yaudari masu raunin tunani. Suka yi posting cewa "A lot of people are like, if God is real, why are innocent people suffering?" Wai mutane da yawa suna so su sani, wai in Allah da gaske ne, me yasa mutanen da ba ruwansu, mutumin da bai laifi ba, hakan nan mutanen da ba su da laifi suke fama, suke shan wahala a rayuwa? Suna so su ce wai ta ya za a yi mutumin da bai laifi ba zai accident, a ce kuma Allah ne ya ɗora masa ya accident, ya karye ko ya mutu, ko hakan nan wata musiba ta faɗa wa mutum kuma a ce daga Allah ne tare da ba laifi yayi ba. Suna so su buga misali da wannan, sai suka ce wai in dai Allah gaske ne, me yasa haka take faruwa? Ai da sai Allah ya kare mutum tunda shi ba laifi yayi ba, sai ya hana wannan musiba ta samar. Shine suka ce, "What can a Muslim say in response to this?" Me musulmai za su faɗa wajen martani ga wannan? To ko iya wannan tambayar muka tsaya, kun san ina waɗannan mutane suka dosa. Sun buɗe shafi da suna Hausawa, suna ɓatawa musulmai suna, suna yaudarar 'ya'yan Hausawa don su bi irin waccan aƙida. To ya nemi a bashi amsa, kuma ga amsa, kuma an bashi amsa a can. To amma anan abin da muke faɗi shine, wato me yasa ake yi wa ɗalibai jarabawa a makaranta? Me yasa ake wa ɗalibai exam, a shirya tambaya ga ɗalibi kuma a bashi question paper a ce ya amsa bayan babu littafi a hannunsa? In so ake rubuta, a bashi littafin a ce ya kwafa mana. Wannan tambayar ta zama amsa wacce take daidai da tunanin wannan mai ƙaramar ƙwaƙwalwa ɗin. Amsar da zai wuce shine ya ce dan a gwada fahimtar su. Shikenan, sai mu ce shi ma can dan Allah ya gwada imanin su ne ya gani. Duk da yake Allah ya san komai, amma yana jarrabar bayi dan ya bayyanar da hakan ga shi bawan. Eh, Ubangiji ya bayyanar da hakan ga bawan, domin inda a ce hakan nan ranar alkiyama za ta tashi, Allah ya ware wasu ya sa su a wuta hakan nan, wasu shiga aljanna hakan nan, wanda aka sa a wuta zai ce an zalunce shi, bai laifi ba an sa shi a wuta, laifin me nayi? Amma dan a tsaye da hujja akan bayi, Allah ya sako mu a wannan duniyar dan ya jarraba mu, dan kowa ya fito da irin halayensa, kuma ko da an sa shi a wuta ya yi ikirari da cewa shi ya jawa kansa. To saboda haka gaba ɗaya rayuwar duniya jarrabawa ce, da jin daɗi da rashin jin daɗi, da ka wa Allah biyayya da ka saba masa, duk a cikin jarrabawa ne. Allah ne yake jarraba ka don hujja ta tsaya kanka, a jarrabi imaninka. Wanda Allah yana da rabo sai ya gane gaskiya, wanda kuma Allah ya sai ya ci wuta, sai ya fada cikin kokonto irin wanda kake, ya kai wannan halakakke. To saboda haka muna ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmi mu ɗau mataki akan wannan shafin, kuma zan faɗa mana matakin da za mu ɗauka a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Bari mu duba almarar da ya buga, wacce yaudara ce tsagwaranta ga masu raunin imani da masu raunin hankali da mutanen da suke da son jin labari. Za a yi amfani da wannan salo a yaudare su. To wannan halakakke ya ci gaba da cewa a man was traveling with his wife and children in his car. Wani mutum yana cikin tafiya da shi da matarsa da yaransa a cikin mota. On the way, they saw someone standing. Akan hanya suka ga wani mutum a tsaye. He stopped his car and asked him. Sai suka ga wani mutum tsaye a hanya, ya dakatar da motar yake tambayar shi wannan mutum cewa, "Who are you? Waye kai?" Yace, he said, yace, "I am money." Yace, "Ni ne kuɗi." The man asked his wife and the children, "Can we take him with us?" Sai mutumin ya tambayi matarsa da yaransa, ma iya ɗaukarsa tare da mu, ma'ana kuɗin? They said yes. Gaba ɗaya suka ce eh. Money will make our journey more enjoyable. Sai suka ce ai kuɗi za su sa mu ji daɗin tafiyar mu sosai da sosai, da haka mu ɗauke shi mu tafi da shi. Ma'ana wai dukiya ce ta bayyana da surar ɗan adam ga mutum. Almara ce yake bugawa a rayuwa, yana so ya nuna amfanin kuɗi a rayuwa, yana so ya amfani da wannan yaudar mutane ne. Ku kula sosai, za mu zo kan gabar da za mu yi ƙarin bayani a gaba insha Allah. To wannan halakakke ya ci gaba da buga wannan misali, ya ce they continued their journey until they saw another person. Sai suka ci gaba da tafiyar su har sai suna cikin tafiya sai suka ga wani mutumin a hanya. The man asked him, "Who are you?" He said, "I am social status." Ya tambaye shi waye kai, ya ce ni ne halin zamantakewa, ma'ana Wato iya zama da mutane ko da mu'amala ta zamantakewa a rayuwa, sanin yadda ake zaman halin zamantakewa. He asked his family if they could take him with them. Nan ma ya ƙara tambayar iyalinsa ko sa ɗauke shi, ko sa ɗauki wannan mutum su tafi da shi.
Wato kamar yana lallashin su ne, yana musu magiya ne su amince, shi yasa ya amfani da kalmar "could".
If they could take him with them. They agreed, saying that status is a privilege that we should have in such a journey. Sai suka amince, suna masu cewa da shi wannan halin zamantakewa ɗin ai kyauta ce, baiwa ce muka samu a wannan tafiya tamu. Wata kyauta ce muka samu muhimmiya a wannan tafiya tamu. A yake cewa they took him and they kept going, enjoying their time. Sai suka ɗauke shi suka ci gaba da tafiya da shi, suna masu jin daɗin lokacinsu, ma'ana suna more tafiyarsu. Having fun and breaking some laws. Suka tafi suna masu jin daɗi, suna wasannin shagala, suna masu take wasu dokoki na hanya ko tafiya makamancin haka. Yace soon they met another guy. Katsahan sai suka haɗu da wani mutum kuma ma. The man asked him, "Who are you?" Sai wannan mutum ya tambaye shi, "Waye kai?" He said, ya ce, "I am religion and ethic." Ni addini ne da kuma ɗabi'u da halaye. Yake cewa the whole family yelled. Gaba ɗaya familin, mutan gidan da ke cikin motar, mai gidan da ainihin matan da yaran, sai suka ɗauki sowa da cewa, "Do not take him with us." Kar ka ɗauke shi tare da mu. Ma'ana matarsa da yaransa suka yi shewa, suka yi sowa da cewa kada ka ɗauke shi tare da mu. He will disturb us. Zai takura mana with his halal haram. Jifa iskanci malam. Zai takura mana ta hanyar da halal da haram ɗinsa. Ya ce wannan ya halatta, wancan haramun ne. Zai takura mana. To shi ne abin da ya faɗa, wato suka ce he will disturb us with his halal haram things and his boring preaches. Wato zai takura mana da abubuwansa na cewa na halal da haram da kuma wa'azinsa mai sanya ƙosawa, wa'azuzzukansa masu sanya ƙosawa. Wato wa'azuzzukan da ake suke ainihin sa mutum ya ji ya gaji, ya takura, masu sanya ƙosawa. In an ce ƙosawa da Hausa, ban san wala Allah Hausar wajenka ba haka suke cewa ba, kamar mu ce gajiya. Mutum ka ji ka gaji da abu, ya ishe ka, ya tashi daga kanka. To nan gurin ana so a soki Alƙur'ani, ana so a soki wa'azzukan addinin Musulunci, shine aka fito da wannan salon. Akwai gabar da nake so in kai mu, ku yi haƙuri. Kuma wani zai iya cewa me sai an fassara? To abin da nake so mu gane, ba kowa ne yake jin Turanci ba, dole ne za mu fassara domin wanda ba ji ya amfana. Domin akwai abin da in ba ma ka san me ya ce ba, to ba za ka tsani abin ba har ka je ka ɗauki matakin da ake nema. To wannan halakakke ci gaba da cewa thus, bayan haka ko kuma daga nan ne, they suddenly, katsahan sai suka, they reached a checkpoint. Katsahan sai suka kai ga wani gabar ta tare mutane a bincike su. Yace he was ordered to get out of his car. Sai aka umarce shi da ya fito daga cikin motarsa. The man asked, "Who are you?" Sai wannan mutumin ya tambaya, "Waye kai da kake bani umarnin in fito?" Yake cewa he said, "Death." Sai ya ce, "Ni ne mutuwa." The man said, sai mutumin ya ce, "But I have children, money and status with me." Ya ce, "Amma ina da 'ya'ya kuma ina da kuɗi, sanin yadda za a yi zaman duniya, duk suna tare da ni." The death said, mutuwar sai ta ce da shi, "Your journey is over here." Tafiyarka ta ƙare a nan. No one will come with you, just ethic. Babu abin da zai iya biyowa tare da kai nan gurin sai ainihin wato ko kyawawan halayenka, ko kuma mu ce ɗabi'unka. In an ce ethic, shine halaye waɗanda suke na ɗan adam, masu kyau ko marasa kyau. He said, "But I left him on the way." Ya ce, "Amma kuma ai na baro shi, halin nawa na baro shi a baya. Let me bring him. Bari in je in ɗauko halin nawa. Death replied, sai mutuwa ta bashi amsa, "You cannot go back. Your journey is over." Wato ba za ka koma, mutuwa ta bashi amsa da cewa ba za ka koma baya ba, tafi lokacin ka, tafiyar ka ta ƙare. The man looked at his family desperately. Wannan mutum ya kalli iyalansa gwiwarsa a sanyaye, and he was shocked to see that his wife took his place. Ya girgiza sosai da ya ga matarsa ta maye gurbinsa, and the car started moving without him. Sannan motar ta fara tafiya ba tare da shi ba, ma'ana iyalansa ba su kowaye shi ba, kawai suka ci gaba da tafiyarsu. To daga nan sai wannan halakakke ya ci gaba da faɗin darussan da ke cikin wannan labari. A to duk in muka karanta za mu ga cewa wannan mutumin yana so yaudari tunanin masu raunanniyar ƙwaƙwalwa da cewa babu Allah. Kawai mutum wayansa ne zai cece shi, halinka shine zai cece ka har wajen mutuwa, mutum halayyarka shine. To abin da yake so ya nuna kenan.
Ba wani abu ba. To saboda haka muna kira ga 'yan uwa musulmi da a ɗau mataki, mu je mu bi shafin sosai, za mu ga suna yawan kawo abubuwa munana da sunan Hausawa. Da haka abin da ya kamata mu yi, sannan wani mummunan abu ya faru na zub da jinanan a wani mummunan abu ya faru, an kama wani musulmi da wani laifi ko an masa ƙazafi, sukan yi ƙoƙari su sa, amma idan 'yan uwansu ne arna ba sa sawa. To saboda haka wajibi ne mu je ire-iren waɗannan shafin, za mu iya ɗaukar mataki a kansu ta hanyar mai reporting ɗinsu. Idan an kai amount ɗin da suke nema, maximum ɗin da suke nema na mutane, shi kenan ƙarshe za su yi disable ɗin wannan account ɗin forever, me shi zai rasa shi. Ƙa'idar Facebook ce. To saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu mu kula da irin waɗannan mutanen, kuma mu ɗauki mataki mu nuna kishin kanmu, domin an ƙirƙiro irin waɗancan shafuka ne domin a ɓata addinin Musulunci. Aƙalla ko da Christianity, yanzu ina maganar Musulunci ne, amma ta Christianity ya kamata shi kansa Kirista ya ɗauki mataki akan wannan shafin, tunda dai ana ƙoƙarin a rushe addini ne gaba ɗaya, condemning ɗin addinin Musulunci da Christianity gaba ɗaya. To duk wanda ya yarda da akwai addini, yana da kyau ya je ya bada gudunmawa wajen rushe irin wancan shafi. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa, musamman musulmai, da mu ga me za ku yi akan wannan shafi. Kowa ya je ya nuna a boransa, ya nuna rashin goyon bayansa ga wancan shafi. In Allah ya yarda za mu ci nasara. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya kare addinin Musulunci daga makircin masu makirci. Amma abin da ya shafi martani ga waɗannan misalai da yake ta bugawa, yana so ya nuna komai wayan mutum ne, halinka ne ko menene, babu shakka wannan shine tushe na shubhar dukkan maƙiya Allah. Amma abin da zai rushe tunaninsu shine ba sa ganin cewa wani mai mawadaci ne, wani matalauci ne, kuma shi wani bagidaje ne ma bai san ya rayuwa take ba, kuma an bashi arziki. Wani ƙwararre ne ga ilimin boko, ga na addini, ga fikira, ga hangen nesa, ga shekaru, ga wayewa, amma kuma an yi shi matsiyaci. Ya kamata su lura da wannan.
To saboda haka ba wayanka bane zai sa ka tsira a wannan rayuwa. Akwai wanda yake controlling ɗinka, akwai wanda yake rubuta maka arziki da talauci,
rayuwa da mutuwa, shine Allah Subhanahu wata'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.